Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar da kasafin kuɗin shekara ta 2022 na Naira tiriliyan 16 a wani zama haɗin gwiwa na ɓangaren Majalisar Wakilai da na Dattawa a zauren Majalisar Dokokin Tarayya da ke Abuja. Kasafin kuɗin mai taken kasafin kuɗi na bunƙasa tattalin arziki mai ɗorewa da kuma ya mai da hankali akan tsaron cikin gida. A cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ana sa ran kasafin kuɗin zai ƙunshi naira tiriliyan 6 na ayyukan yau da kullum, sai kuma naira tiriliyan 4 da biliyan 11 wanda ake sa ran kashewa a wurin biyan kuɗaɗen gudanar da ayyuka da albashi, sai fansho da gratuity na naira biliyan 577 da dai sauransu. Har ila yau kasafin kuɗin ya ƙunshi naira tiriliyan 5 da biliyan 35 na manyan ayyuka tare da naira tiriliyan 3 da biliyan 61 domin biyan bashi. Shugaban ƙasan ya kuma tabbatar da cewa gwamnatin tarayya za ta ci gaba da aiwatar da sabbin ayyuka da ƙarfafa sojojin ƙasar nan domin su daƙile 'yan ta'adda.
By July 2021, Nigeria's daily oil production averaged 1.7 million barrels, inclusive of condensates, and the market price of Bonny Light crude averaged 68.53 United Dollars per barrel. Accordingly, actual revenue were 34% below target as of July 2021, mainly due to the underperformance of oil and gas revenue sources.
A jawabansu daban-daban, shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan da kakakin majalisar wakilai Honorable Femi Gbajabiamila sun tabbatar wa 'yan Najeriya cewa majalisar za ta yi aiki tukuru domin ganin cewa an samu nasara. Sun kuma yi kira ga hukumomin gwamnatin tarayya da su baiwa majalisar haɗin kai domin cimma wannan burin. Shirin Ga Fili Ga Doki ya zanta da shugaban kwamitin majalisar dattawa akan kasafin kuɗi Sanata Barau Jibrin da sanata mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya a majalisar dattawa Sanata Uba Sani, tare da mataimakin mai tsawatarwa na majalisar dattawa Sanata Ibrahim Abdullahi Danbaba, da kuma shugaban kwamitin majalisar dattawa akan harkokin ƙasashen waje Sanata Adamu Muhammad Bulkacuwa akan kasafin kuɗin.
A wannan kasafi da shugaban ƙasa ya zo yanzu nan ya gabatar a majalisa, wani abu ne wanda in kika duba wannan kasafin kuɗi sai kiga abu na farko ma da aka yi magana a kan shi shine maganan tsaro, wanda mai girma shugaban ƙasa shi ya ce shi za a fi miƙa ƙoƙari a ga cewa an yi maganin shi. Kuma ina ji duk mutumin da ke ƙasar nan, ko daga kudu ne ko arewa ne, ba abin da ya addabe shi ya dame shi yanzu illa maganar rashin tsaro. To a wannan kasafin kuɗi shi aka fi ba muhimmanci fiye da komi. Kin ga duk talakan da ke ƙasar nan, idan manomi ne kai, idan ɗan kasuwa ne kai, ka san kasuwancinka ta taɓarɓare ko ta lalace saboda tsaro. Manoma ba su zuwa gona su noma, 'yan kasuwa ba su sakin jiki su kasuwancinsu. To wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, an yi maganan za a sa kuɗaɗe da dama a ci gaba da gina titunan jirage a ƙasar nan, wanda talaka shi ke shiga jirgin ƙasa fiye da kowa, kuma kuɗi da dama aka sa a wannan wuri. Sai kuma titunan da za a yi a duk ɓangaren ƙasar nan, shi ma wannan zai taimaki talaka. Abu na uku da aka yi magana, za a tabbatar cewa ƙauyukan da ba su da ruwan sha za a ba da ƙarfi wurin cewa an sa kuɗaɗe masu dama domin kowane ɓangare na ƙasar nan da kuma ƙauyuka su samu ruwan sha. To kin ga shi ma wani abu zai shafi talaka ne ba tare da wani abu ba. Abu na huɗu wanda nake ganin zai shi ma zai taimaki talaka shine yadda aka ce za a ci gaba da ganin cewa an ci gaba da ba da tallafi ga masu ƙananan sana'a wanda gwamnati take yi. Mai girma shugaban ƙasa ce a ƙara ƙaimi wurin taimaka ma masu sana'a ƙanana domin a ba su tallafi ga ma'aikatu na gwamnati wanda gwamnati ta ba su kuɗaɗen nan domin a tallafa mutane, saboda wannan annoba na COVID-19 ya taɓarɓarar da wannan arzikin ƙasar nan, ba ma namu ba, na duniya gaba ɗaya. Saboda haka ni ina ganin abin da ya kamata mu a majalisa mu tabbatar cewa yadda aka yi ba da kasafin nan, mu tabbatar cewa su kuma ma'aikatan gwamnati sun bi yadda ya kamata su domin talaka ya amfana. Shi kasafin kuɗi ya yi kyau, amma kuma aiwatar da shi A tabbatar cewa an yi yadda ya kamata, kowa ya amfana, shine haƙƙinmu a majalisa, mu tabbatar cewa mun bi, mun tabbatar cewa talaka da aka yi maganan shi ya amfana da wannan abu. Duk kasafin kuɗin da ake yi, mu majalisa ba muke kasafin kuɗin nan ba. Kasafin kuɗin nan shugaban ƙasa ke kasafin kuɗin shi, ya zo bayani. Shi kaɗai zai rubuta abin shi, shi kaɗai zai zauna da ministocin shi su yi mu namu a kawo mana.
To ai ku ne masu sa ido dai ko?
To shi nake ga miki, shi yasa na faɗi cewa za mu sa ido mu tabbatar cewa idan an sa biliyan 10 a wannan wuri domin ya je wuri kaza ne, mu bi shi sau da kafa mu ga ya kai wannan wuri. Ba wai an ɗauka ba an sa ba wasu tsiraru sun amfana. Abin da ya kamata na mutum miliyan 1 ne, a ce an je mutum 10 sun raba shi, kuma su ma 'yan ƙasar nan ne. To shi ne ake son matsala a baya. Amma za mu tabbata cewa mutanen ƙasar nan talaka da aka yi wannan abin don su, za mu bi sau da kafa mu tabbatar cewa sun amfana. Domin yawancin kasafin kuɗin da ake, ba zan ɓoye miki ba, za ki ga cewa kashi 70% na mutanen ƙasar nan ba su amfana da abin da ya kamata su amfana da shi. Tun daga wani wuri ake da ciki da shi, ya kasance kuɗin ma bai ma je ba, tallafin bai je ba, ayyukan da aka ce ai ba a yi ba. Saboda haka za mu tabbatar cewa mun bi wani abu, an yi abin da ya kamata an yi da kuɗin.
Babu wani tabbacin cewa wannan budget ɗin da za ake yi ana iya implementing nashi. Akwai, na san na yi wani bincike 2016. Gaskiya budget ɗin da aka yi projected revenue, abin da muka ɗauki cewa zai shigo aljihun federal government ya shigo. Amma kuma budget ɗin nan ba kawai zan ce kashi 60% nashi kawai aka gabatar. To kaga in haka ya faru, ina ne aka yi da difference sauran kuɗin? Kenan an shigar da wasu ayyuka waɗanda gaskiya ba su cikin kasafin kuɗin da shugaban ƙasa ya yi. To yanzu matsalar da muke da ita shine ba wai a yi budget ba. Shin don mi bana za a yi budget a ce za a yi hanya tsakanin point A da point B biliyon kaza, a sa ta cikin budget na bana. Baɗi ba a gama ta ba, kila ma ko 10% ba a yi ba, sai a ce kuma an sa budget na za a yi wata hanya from C to D. Don menene hanyoyin da aka fara ko kuma ayyukan da aka fara, me yasa ba a yin rolling nasu over a tabbatar da project da aka fara bana, in ma ba a ƙare shi bana ba, to baɗi an ƙare shi, lokacin mutane za su yi amfana? Amma issue ɗin da yake yanzu ana yi ne kawai don a ba da kwangila, a ce an ba da kwangila daɗa ko da wata manufa ta siyasa ko wata manufa ta daban. Shi an na ɗai. Na biyu, abin da ke damuna, wanda shi ke damun duk 'yan Najeriya, sha'ani na cin bashi. Yanzu wanga budget ɗin an ce a kasafin kuɗin an yi shi kan za a kashe kuɗi triliyon 16.39. Sannan aka ce kuɗin da za mu samu na shiga za su kasance kawai triliyon 10.3. To in aka yi haka nan za a samu bambanci na triliyon 6.09. To wanga kuɗin babu su. Shugaban ƙasa ya ce za a ciwo bashi. To ni abin da ya dame ni, bancin dai akwai threshold da muka wuce na Fiscal Responsibility Act, bancin wannan akwai issue na cewa wannan 6.09 trillion is 37% of the budgeted expenditure. Now, the allocation of resources to capital expenditure in this budget is only 33%. 33% ne zai je wajen capital, kashi 33 shine zai je wajen manyan ayyuka, kashi 67 zai je wajen kawai ayyukan yau da kullum da biyan albashi. To abin da an magana nan, don me za mu ciyo bashi kan financing budget na kashi 37 cikin 100, bancin kashi 33 ne kawai manyan ayyuka? Ke ga kenan za mu ciyo bashi Na mu gudanar da ayyukan yau da kullum.
2019, tun a lokacin muka ƙudiri aniya cewa maimakon a yi budget ya fara aiki daga tsakiyar shekara, mu muka ƙudiri aniya cewa lalle za mu yi shi ya fara aiki daga farkon shekara kuma ya ƙare a ƙarshen shekara. Akwai wasu abubuwa na ci gaba na capital da mukan ba da dama an ware kuɗin, to a kai su har zuwa March, da yake kuɗin suna nan, aikin ne ba a ƙarasa ba, to za mu kai shi har zuwa wata na uku na sabuwar shekara a ƙarasa waɗannan. Kuma sabuwar na wannan shekarar kuma za a fara shi tun daga 1 ga January, wata na farko na wannan shekara. Saboda haka mu wannan aiwatarwan yanzu haka na hijira 2021, to wannan yanzu dai yawanci an yi releasing kuɗi, an yi implementing ya kai kashi 70 cikin 100.
Sa ƙoƙari, ba taɓa samun ma gwamnatin take ƙoƙari wajen aiwatar da kasafin kuɗi ba kamar nan gwamnatin. Bara an samu abin da bature yake cewa 100% performance, wato duk abin da aka riga aka zayyana a cikin kasafin kuɗin nan an aiwatar da shi. Kaga ba taɓa samu ba tun da nake ni dai. Kaga wannan aiki da yake na shugabantar wannan kwamiti, na yi shi yau shekara 21 suka wuce. Na yi chairman appropriation committee, amma ban taɓa gani ba. Bayan ma na fita ga majalisa ina bibiya, amma ba taɓa samun shekarar da aka aiwatar da kasafin kuɗi 100% ba kamar bara. To kuma wannan an ɗauko hanya, ma muna ta bi, muna ta faɗa musu, kuma muna ita wannan ministan muna ta gaya mata tana ƙoƙari. Gaskiyar magana tana ƙoƙari, kuma dole mu yaba mata, kuma muna binta sau da ƙafa don ta maimaita abin da ta yi bara, insha Allah.
Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga Abuja, ga fili ga doki.